Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir, yau ma kuna tare da mu akan topic da muka saba gabatarwa mai taken Alhikmatu Dallatul Mu'min. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kalma ta hikima batacciyar dabba ce ta mu'mini. Aina ma wajadaha akazaha fa huwa ahaqqu biha, ko anna wajadaha akazaha fa huwa ahaqqu biha. Ko ina ya same ta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maza ya riƙe ta domin shi ya fi cancanta da ita. To cikin hikinkimu da manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake bayarwa na rayuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ahabib habibaka haunan ma asa an yakuna baghidaka yawman ma, wa abghid baghidaka yawman ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ka so masoyinka sama-sama. Annabi ya ce mai yiwuwa ne wata rana shi wannan masoyin naka da idan an ce wane waye kake ganin ka fi so a rayuwarka zaka ce wane, waye aminin ka zaka ce wane, wa ka fi gadara da shi zaka ce wane. Idan rasuwa kai ba mamaki aka ce wa za ka bari wakili akan ‘ya'yanka, za ka ce wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ko yaya ka so shi so sama-sama shi ma wannan ɗin. Annabi ya ce rayuwa tana ci gaba tana canjawa, ba mamaki shi wannan wadda kake ganin ka ba shi wannan dukkan ma'aunan da matsayan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba mamaki wata rana rayuwa ta canza ya zama maƙiyinka. Kaga idan ka so mutum so wanda ya wuce ƙa'ida, to ran da ya juya ya zama maƙiyinka, kai kuma ka tone sirrikanka duka ka faɗa masa, dukkan wasu hikinkiminka na rayuwa ka sanar da shi ka bari ya sani, dukkan wasu hanyoyi da kake bi kai nasara ko kai nasara ka iso mukamin da kake kai, ka sanar da shi ya sassan hanyoyin dukka da ka bi. To fa idan ya so karya ka, kafin maƙiyanka mutum 1000 na waje wadda ba su san sirrinka ba, kafin su su karya ka, shi wannan ƙwaya ɗayan sai ya karya ka domin ya san lagon rayuwarka da lagon tsarinka da lagon abubuwanka. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama, tunda shine jagora na Allah a cikin bayin Allah, ya ba da tunani mai kyau ga musulmai mu'minai cewa duk wanda za a yi alaƙa da shi ka so shi son ya zama sama-sama, kar ya zama ka tone dukkan sirrikanka ka faɗa masa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sake cewa wadda ma ba ka son sa, to kar ka masa ƙi na jahilci da ƙi na hauka da ƙi na rashin hankali. Ka dinga ƙinsa duk wani wulaƙanci, duk wani cin mutunci, duk wani mugunta, duk wani zalunci ya zama za ka yi masa. Randa rayuwa ta canja, domin Annabi yana sanar da mu cewa rayuwa tana canzawa ne, ba mamaki shi wannan wadda kake ganin cewa a maƙiyinka ne, ba mamaki Allah ya canza lamarinsa, wata rana ya dawo ya zama cikin masoyanka wadda har za ka yi alfahari da su ko za ka nuna shi a bai a tsakanin jama'a ka ce masoyinka ne. To idan har ya zama ka masa wasu abubuwa wadda ba su dace ba, randa ta bayyana gare ka cewa wane masoyinka ne, to daga nan kuma za ka shiga kunya, za ka shiga da na sani, za ka shiga jin nauyin tuno irin abubuwan da ka yi masa na rashin kyautawa. Domin za mu ga sau da yawa wani lokaci wani ba ka gane masoyinka ne, da ka yi watsi da shi, kana wulaƙanta shi, kana masa wani abu, sai ran da aka zo za a yi maka wani abu. Abin mamaki, idan ka ji yadda ya tashi ya tare abin a bayan baka nan, yadda ya tashi ya baka kariya, sai ka dawo kana, yanzu dama wani masoyina ne?
Ikon Allah, nake ta masa kaza kuma, subhanallahi, zan je in ba shi haƙuri irin abin da in masa. To kaga a ƙarshe sai ka zo ka yi da na sani. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ba mu tsari yadda za mu rayu cikin al'umma ba tare da mun yi da na sani na wuni ɗaya ba, ba tare da mun yi da na sani na sati ɗaya ba, ba tare da mun yi da na sani na wata guda ba, ba tare da mun yi da na sani na shekara ba, ballantana da na sani na har abada. Domin da na sanin kala-kala ne. Ta Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan kalma ta hikima ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ta amfane mu. Allah ya kiyaye mu daga fadawa cikin abu da za mu yi da na sani na har abada, ballanta na kwana ɗaya, ballantana da na sani na har abada. Wannan shine ɗaya daga cikin a hikinkimu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa muka ce a sunan topic ɗin alhikmatu dalatul mu'min. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.